Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kaɗai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi faɗa da hukuma, ya yi faɗa da gwamnati, Madugu ya yi faɗa da duk wani mai faɗa a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Labarina, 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 Labarina.
Na faɗa shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka. Labari. Ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka. Labarin duniya kenan. Wata rana a yau darawa, wata rana ko a yau kokawa.
Kai. Ka ce ka goge bidiyon nan.
Wallahi.
Kai! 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 Ka kwafsa Rabi. Rabi ka kwafsa.
Audu. Ni fa tsoro na ce. Saboda alƙali ya aiko yana son ganina. Aka aiko min da sammaci na firgita na ɗauka akan maganar bidiyon ne. Ashe Maimuna ce ta kai ni ƙara.
Kai! To kaga bidiyon nan?
Eh.
Wannan numuru da kake gani shine sanadiyar kawo ni wannan ɗakin aka dawo da ni. Wannan numuru da kake gani shine sanadiyar da ya sa duk wata ake bani ₦400,000.
Allah ɗan Audu.
In ba haka ba naɗe kuma kai ɗin nan da na ce ka zo yau ₦100,000 za a baka albarkacin wannan bidiyo.
Shi ga kwanaki. Gaskiya ɗan Audu, ina baka haƙuri. Wallahi ni na saduda. Saboda kaga ‘ya'yana duk sun girma. Yanzu haka Sumayya aure za ta yi kwanan nan. Sannan yarinya ce da Allah ya ma'arziki ta ɗaukaka duniya ta santa. Ni ina gudun in zubar mata da wani abu.
Zancen banza zancen wofi, wa ya gaya maka cewa zalunci ake yi? Wannan harka ba harka ce take gare gare kamar ruwa take. An gama wannan harka gare gare take. Kai babu wata ƙazanta a cikin ta wa'annan kuɗi da muke samu ai ba na sata ba ne. Azzaluman ƙasar muke koyawa hankali, daga ciki muke samun abin da muke samu. Kai! Kada ka kuskura wani ya san cewar an goge bidiyon nan. Ina zuwa, ka kunna TV ka gani kulla ina zuwa.
Wanda tibin yaushe zai wani daɗin kallo ɗan Audu nan irin firgici da kai.
Ai Lukman shine wanda zaki wa faɗa, ba Sumayya ba. Kuma shine ya ganta ya ce yana son ta, ya rikice, ya firgice akan ta har kuka kasa shawo kansa.
Yo menene asiri ba zai yi ba? Ai wanda aka yi wa asiri dole ya haukace ya ruɗe ya rasa inda kansa yake.
Ashe wanda aka yi wa asirin suna da yawa, saboda shi Lukman ya san akwai mutane a gabansa kuma alfarma yake nema.
Gaya mata dai, so dubu nawa Lukman ɗin yake zuwa na yana zama yana kuka akan Sumayya.
Ƙarya kike, yayi Lukman ba zai tsaya yana kuka akan wannan ba.
Ke da Allah rufe wa mutane baki, ke da kike kuka akan shi, ya za a yi ki gane yana zuwa yana kuka akan wata? Ki koma gefe ki ja bakin ki ki shiru ki bar Lukman domin nan yake zuwa yana neman shiga wajen Sumayya.
A ina yake neman shigar? A wajen uwarta ko a wajenta ko a wajen ubanta? Au, na manta. Ashe fa guda ɗaya gare ta, babu uba.
Ke mai mutunci ce. Kin san darajar mutunci, don haka ki riƙe mutuncinki.
Batta.
Duk abin da kike min a gidanki bai ishe ki ba har sai kin tako kin zo gidanmu kin ci min mutunci a gaban iyayena. Ummi, Jatu ku tafi. Ina ganin girmanki, zan kuma iya ɗaukan koma menene in dai ni ce. Amma ba zan iya jure cin mutunci da wulaƙanci kan iyayena ba, haƙuri na zai ƙare a nan wajen.
Daga yau sai yau. Babu ke babu ɗanmu. Ina so ki riƙe wannan a ƙwaƙwalwarki.
Na yadda. Daga yau ba ni ba Lukman. Na yadda. Ummi ɗauki ta ku tafi.
Wallahi ko da bayan ranki ne Sumayya ba za ta auri Lukman ba.
Yes.
Bayan raina? Au fatan mutuwa ma kike mini? To sai dai uwarki ce za ta mutu ba ni ba.
To ai mai hali irin naki ba zai taɓa yin tsawon rai ba, saboda mai ƙoƙarin hana abin da Allah ya halatta. Ba zai tsawon rai ba, Allah zai nuna masa iyakacinsa.
To bari ki ji in gaya miki. Ina nan daram. Zo mu je, mu je Ummi.
Allah ya raka taki gona.
Idan kin isa ki fito mu je waje, ki tuɓe in tuɓe mu dambace ni da ke.
To ina kuma labarin batun Sumayya? Ni dai wallahi da za ka nemi shawara ta ko? Da sai in ce ka nemi mai kuɗi wanda ya fi kuɗi cikinsu ka ba shi ita mahuta.
To a zahirance dai, kuɗi a bayyane mahaifin Faristo ya fi kuɗi, kuma ya fi sauran iyayen duk manemanta sanin manyan mutane da alfarma. Matsala ɗaya Farisdo yake da ita shine ni mahaifinta ba na san shi, ita kanta Sumayya ma ba ta san shi.
To ka koyi san shi, ita ma ka hore ta da ta so shi.
Wai ko ka san waye Ali?
Kwarai kuwa.
Ni da shi fa mun zauna a nan gidan. Shi ne sila tuɓe ni daga sarkin gida. Babu irin cin mutuncin da bai mun ba a cikin gidan nan a Audu. Kai, in ƙare ma ƙarau, sai da yaron nan ya sa na tsugunna ƙasa a gaban shi na gurfana. Sai da ya sa ni fitsari a bainar jama'a. Sannan ka ce in ɗauki ‘yata in bashi? A'a.
To ai in dai har da kuɗi za a daidaita.
To bari ka ji. Yanzu sai Allah ya jarabe shi da son Sumayya. Ni kuma na kafa mashi sharaɗi lalle in yana santa to sai ya zo ya duka gabana. Wai saboda taurin kai irin na yaron nan na ubansa na da kuɗi yana zuga shi. Ya ɗauko wasu kuɗi miliyan 5 ya zo ya zube mu, wai ya sayi fansar dukawa. Na ce ƙarya kake yaro, ba a haifi uwarka ba.
Miliyan 5?
Ƙwarai.
Miliyan 5 naira kuɗi naira miliyan 5.
Ƙwarai.
Kai kaga kuɗin koko alƙawari aka yi maka za a baka?
Na gansu ido da ido an kawo su an zube mu.
Da idan ka kaga kuɗi miliyan 5?
Ni kuma na sha alwashin lalle sai ya duka, ba kuɗin nake so ba.
Ba za ka anshi miliyan 5 ba sai an duka maka? Kai! Amma Allah ya tsine wa zuciya irin taka. Zuciyar da ba ta son kuɗi, ana shuna maka kuɗi kana kauda idanu, ina amfanin wannan zuciya?
Dan Audu.
A'a, a baka kuɗi naira miliyan 5 Wata shegiyar zuciya ta ce maka wai sai an duka. Ai kin banda mahaukaci ne kai. Kai ne ya kamata ka duka ka karɓa kai godiya. Kai in gaya maka rabin ko ta kwata a ƙofar gida sai ka shiga in burkiɗa in buji-buji kuma in masa godiya ce ma fi mishkila.
To ɗan Audu, ni ba zan iya wannan abun kunyar da za ka yi ba akan kuɗi.
Baka zuciya ce ko kake da
Ni na sha alwashin sai ya tsuguna, kuma muna nan sai ya zo ya tsuguna. To duk ma ka ture wannan. Mahaifin shi wanda take son Lukman, gobe za su zo su yi gaisuwar uwa da uba. Duk ta ƙare.
To, Allah ya kai mu. In so idan sun zo sun yi magana sai ka ce musu to kun ji, amma za a yi shawara.
Shawara kuma?
Eh, Allah na tuba, banda abin kama ni da za ka yadda, da ba sai ka turo min sunan ba ni a zo a nemi auren Sumayyar a gurina.
Haba ɗan Audu. Yanzu Sumayyar ta gama shura duniya tana yayinta, yarinyar ta ɗaukaka. Kuma in zuban mata da abin kunya a ce a rasa inda za a zo a yi tambaya sai a gidan kurkuku, gidan yari.
Kai, to me a ciki? Babban amininka kuma uban gidanka yana gidan nan, kai ma kuma ka taɓa zama gidan nan. Eh, yau rayuwarka ma mafi yawancin rayuwarka a kurkukun ta ƙare.
Ɗan Audu, ba zan iya ba. Wannan abin kunya kai da kake shukawa akan 200, ɗan Audu ka zubar da rigar mutuncinka, ni ba zan iya ba.
Ga wannan 100,000 ce albashinka ne wannan ne muka yi magana na gaya maka ɗin.
Ɗan Audu, ɗan Audu, ni fa na gaya maka natsuwa ce ta zo kaina. Babu wasu kuɗi da za su sa in fitsare ƙafata in zama azzalimi.
Kai, barin gaya maka. Rafa, ka daina ma kuɗi wulaƙanci. Ka daina wa kuɗi wulaƙanci. Ka gama buɗe karanka tun kana saurayi. Kuɗin nan baka same su ba, sannan yanzu ka zo Allah ya kawo maka lokacin da za ka riƙa samun su, ka nemi musu wulaƙanci. Ka kiyaye irin wannan wallahi.
Ɗan Audu, kuɗi kowane iri fa kenan kake nufi?
Ai idan kuɗi kawai suka zo ka danka. Ka daina zaɓe kowane iri ne, ina ma ruwanka? Waya ke ka?
Wai ƙararrawar abinci ne haka goshin almuru?
Eh, ai ka san ni yanzu in kullum war haka kowa ya anshi gabzarsa ya ci ya koma ɗaki ya kwanciyarsa. Ni wanda sabuwar gwamnati ya ci.
Da kyau shugaba. Buzun bushiya malam na gani ya sallah a ƙasa. Tekun sharri kafi ƙarfin yasa. Fitilar sharri ko babu mai kina kai safe ɗan Audu.
Zo mu tashi mu tafi don Allah ka je ka zo ka tafi.
Yanzu wannan ɗin su ne na wannan ne?
Na albashinka ne na wannan watan.
To, ni ma bari in je na raba mugu da makami.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State.
A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Fi Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biyu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Ƙwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a kanan mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Mutanen banza, mutanen wofi. Ni na rasa mai Lukuman ya gani a jikin yarinyar nan. Na rasa mai Lukuman ya gani a wannan gidan. Kai ba auren jari ba. Kai ba auren kyau ba.
Ni wallahi Hajiya Babba, dama ba mu je gidan nan ba.
Saboda me? Saboda me zaki ce da mu je gidan ba?
Saboda gani nake kaman ba su kai matsayin da za a tsaya ana musayi yawo da su ba. Kar ki so ki ji yanda zuciyata ta dinga tafarfasa yanda yaran nan suka tsaya suna faffaɗa miki maganganun da ransu yake so.
Da na maganganun da nasu maganganun na waye fi zafi? Ummi kenan. Ai mu babu da makusa. Babu ta inda za a zage mu wallahi. Baki ji zagin nasu akan wancan shakashen ya kare ba? Ai duk zuri'ar mu wallahi babu wanda bai san ciwon kansa ba in ban da Lukman.
Hajiya.
Na'am mama na.
Na ce ni za a ajiye ni a gidan Abba.
Au, gidan na ya ishe kenan?
A'a, ba haka ba ne ba, kin san duk kayana suna can gidan ne sai yasa.
To shi kenan. A ajiye ki a can. Bayan kwana 2 sai ki samu ki dawo gidana domin mu ci gaba da abubuwa na muhimmi da suka taso. Kai kanki kin sani. Ba a ƙare ba.
To shikenan, ba damuwa Hajiya. Na gode.
Kina so na, ni ma ina son ki, kin sani.
Ai ina jin idan har Lukman shi kaɗai zai rage namiji a duniya, to Sumayya ba za ki aure shi ba.
Umma, ba fa laifinsa ba ne.
Gaskiya ko da ba laifin shi ba ne, wannan cin mutuncin da aka mana ya ci a ce kin rabu da shi.
Kin ga Sumayya, wallahi idan kika ce za ki auri Lukman ko, wannan matan ko ruwa ba za ta bari ki sha a gidan Lukman ba. Tun wuri gara ki nesa da ita.
An sa mana.
Sumayya.
Ina jin ka.
Akwai abin da nake so na gaya miki, dan Allah kada ki samu damuwa. Ki karɓe shi da buɗaɗɗiyar zuciya, ina ƙoƙarin gyara ne a kai. Understand? Game da maganar mutanen gidanmu na zuwa gobe, ina gani ba zai yiwu ba.
Ai dama na sani, ba ma sai ka faɗa min ba. Dama can na san ba za su zo ba saboda yanzu na Hajiya Babba ta bar gidan nan.
What? Me ta zo yi?
Ba zan iya faɗa maka ba, amma mafi girman abin da ya kawo ta shine ta zo ta mun gorin uba.
Sumayya, dan Allah.
Rukayya.
Na'am.
Rukayya, ina son ne aure na huta. Na gaji. Idan aka san na yi aure duk wa'innan ƙuran za su daina tasowa a kaina.
Yes, wannan shine abin da ya kamata ki yi. Kin ga duk wani munafiki da mai gutsiri tsoma duk za su shafa miki lafiya.
Rukayya, wa ya kamata ya zama miji?
A'a, har ka fito? Ai ni na ɗauka sai da safe.
Umma, Abba, gaskiya, gaskiya fi sabilillahi abin da Hajiya Babba ta yi bai kamata ba wallahi tallahi. Ta ya za ta taka ta je har gidan mutane ta ci musu mutunci, Umma, saboda Allah fa Umma. Dan adam fa daraja ne da shi, bai kamata ba irin wannan.
Ban gane ba. Kana nufin Hajiya Babba ta je gidan su Sumayya?
Wallahi Abba, har gida ta je ta musu gorin. Hana na auren mana, amma bai kamata a je har gida a muzanta mutane irin. Dan adam fa daraja ne da shi. A hana ta nisan nan.
Malam, stop. Bari in gaya maka wani abu. Ba za ka zo gabana ka riƙe irin waɗannan maganganu akan Hajiya Babba ba. Ok, to naji. Idan kana tunanin taimaka laifi, to ya fi maka sauƙi ka zo kaina karama da ka zo ka zauna kana wannan maganganu.
Ba ƙarshen digiri na cin zarafi ke da za wa ɗan adam.
Amma gaskiya Alhaji, abin da Hajiya Babba ta yi bai kamata ba. Bai kamata ta je gidansu ta ci musu mutunci ba.
Ok, to naji. Idan ma hakan ta faru, sai mu zira idanu yaron nan ya zo ya zauna a gabanmu yana faɗin maganganu akan Hajiya Babba. Ai ni ya kamata in zauna cikin hikima a san irin maganganun da za a yi gaya mata, amma ba irin haka ba. It cannot happen.
Lukman da Sumayya, Allah dai bai nufa ba.
To amma idan har da gaske ne ɗan mai gari ya fito ya nuna yana son ki kamar yadda kika faɗa, to ai kuwa dole a duba maganarsa.
Gaskiya ba su dace ba, Umma.
Ni ma dai abin da na gani kenan. Umma, Sumayya ta fi shi wayewa, ta fi shi buɗewan ido. Ba na tunanin idan har ta auri ɗan mai gari zai bar ta ci gaba da aikinta.
Sai me? Ba sai ta bari ba? Kar ku manta fa shi mai sarauta ne. Kuma nan gaba kaɗan ba a san irin girman da sarautarsa za ta zama ba. Kuma ‘ya'yansa ma za su yi sarauta. Tarihin kowace masarauta a rubuce yake.
Aliyu ya fi kowa sona.
Amma sai dai mahaifina baya son sa, kuma shi ma baya wa mahaifina biyayya.
Kar ki ƙara kawo maganarsa a nan wajen.
Umma, dole a ringa kawo maganan baba ko ana so ko ba a so.
Kin ga Sumayya, idan dai har hankalinki ya fi kwantawa da Aliyu, insha Allahu, Allah zai ɗaura ki akan shi, ki yi yanda kike so. Ina da yaƙinin cewa idan har kika auri Aliyu, to ɗabi'unsa za su canza, musamman ma idan kuka fara samun 'ya'ya.
Kin ga mahaifinsa yana so na, kuma mahaifinsa mai mutunci ne. Ki duba ki ga duk baƙin fentin da aka min, amma shi kullum a fari yake kallo na mahaifinsa. Kawai ni abin da nake gani Aliyu kawai wa mahaifina biyayya.
Shugaba.
Hello.
Ina muka yi ne yanzu?
Ga mu kullum motar nan. Mu je ɗan nagari Sports Center.
Okay.
Hello, Ruki? Ya ne? To amma me ya faru kike son gani na? I hope dai Sumayya she's fine. Ina gida dai kawai, amma dan Allah kake daɗe saboda sauri nake na shirya zan fita. Okay, ina jiran ku. Wai Ruki ce wai tana son gani na, ka gane, amma ban san me yake faruwa ba.
Shugaba, labarin gizo zai wuce na ƙoƙi ne. Kila magana ne akan First Lady, sai mu jira mu ji da mai ta zo.
Shiga cikin gadin mu dan jira.
Okay, to mu je.
Ba kafin nan bari sa a kawo mana abin sha.
Okay.
Bai kamata fa kina ɓoye min komai ba da Allah. Ki fito ki gaya min me ke damun ki.
Na ce maka babu.
Kash. Kin san wani abu? Tsakanina da ke babu haka. A tunanina mun riga mun zama ɗaya. Kar ki manta. A problem shared is half solved. Kin gane? So ya kamata ki fito ki gaya me ke damun ki saboda mu sharing problems ɗin mu tare, mu solving ɗinsu a tare. Saboda kin gane da ni da ke mu sa.
Ba abin da za ka gani yanzu idan na bar garin aka daina gani na hankalinka zai kwanta ko? Kabiru, leave me alone, please.
Ya Lukman, barka da dawowa. Ashe kana kusa.
Sannu da zuwa ya Lukman.
Eh, ina.
Ummi tsaya, ban gane ba. Anya, problem ɗin da Lukman yake ciki ba shi da alaƙa da problem ɗin da kike ciki? Because na ga gabaki ɗaya gidan yau a hargitse wani iri. What's happening?
Kes ɗin shi daban, nawa daban. Amma dan Allah bana so ka ji wani abu akan wannan. Kawai dai ka san wani lokacin akwai lokacin da ɗan adam zai tashi ya ji mood ɗin shi duk ya canja. Amma ina fata next in zaka dawo ba za ka same ni a haka ba.
To, shikenan Allah ya sa haka. Saboda ba zan so in ƙara ganin fuskanki a haka ba. Na fi so in rinƙa ganin murmushin nan naki.
To amma na gode.
Bari in ƙoƙari in ji. Zan kira ki a waya.
Ba damuwa. Thank you.
Ki bar wayanki kusa da ki.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen harhaɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu, hannun dama kwana farko. Idan ka je za ka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da Magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa ɗan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke sun zama gada, yanzu Annur su ne gaba.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jin sa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
In haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da za.
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu da kuna aiki kuma sai ga ku a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye.
Da yarda Allah duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an she likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Ruki, kin san cewar inda ba dan ina ganin mutuncin ki ba, babu wanda wata irin ta kira ni a waya ta ce min ga ta nan zuwa. Kuma tun ɗazu in zauna ina jiran ki sai yanzu ki ga dama zuwa fi sabilillahi.
Ka yi haƙuri. Wallahi bayan mun fito ne, na zo zan shiga mota sai kaya na ya ɗan kama marfin mota sai ya ɗan yage, shine sai da na biya gida na je na canza kaya kafin na zo.
Okay. Ina jin ki, me yake faruwa?
Abin da ya kawo ni dama akan maganan Baba Rabi'u ne. Ni sai nake ga kaman durƙusawa waza, ai ba gajiyawa ba ne.
Gaskiya ne.
Ba komai ba ne don kayi mishi abin da shi yake so tunda ya riga ya zama uba, tunda shi ne mahaifin Sumayya.
Kuma mahaifinka yana da daraja a idan iyayen Sumayya. Sannan kuma kaga mahaifinka mutum ne mai kima.
Jimana, jimana da Allah. Kai din waye kai? Me kawo bakinka cikin wannan magana?
Eh? Ya haƙuri.
Tare muke.
Saurayinki ne?
Yes.
Na ji, na amince zan je in durƙusa masa. Ba kuma dan wani abu ba, kawai dan dai na ga ba ni da yadda zan yi ne face haka. Sannan ina son Sumayya kuma har ga Allah ba zan iya rayuwa babu ita ba. Zan je in durƙusa masa. Amma fa ina da sharaɗi guda ɗaya. Maganar da yake cewa wai zai tara mutanen unguwa in je gaban kowa in durƙusa, it can't be possible. Ki gaya masa cewar ba zai ba saboda ni ba zan tolerate din wannan shit din ba. Saboda babu wanda ya isa ya taka ni ko ya daina ni wallahi.
Hakan ma yayi. A wato dama gaskiya inda a ce ma ƴan uwa ne makusancansa to da babu komai, amma a ce zai tara wasu mutane can a ce a zo a zauna a gabansa ka durƙusa, gaskiya dama bai kamata ba.
Kai ji mana da Allah.
Eh?
Stay out of this please da Allah. Wannan abin bai shafe ka ba, babu ruwanka.
Ai na ga abin da ya shafi Ruqayya.
Ai, you are very school face. Shugaba yana magana kana wani sa baki. Idan shugaba yana magana ba a sa baki. Ka zo da wani bakin ka din miyar kuka.
Shikenan. Na ji zan faɗa masa kuma na san zai amince. Honi, mu je.
Sai an jima.
Na ji wannan yarinyar ma Ruqayya kina ganin ke ina ganin ke gogaggiya, kin je kina fama da wani. Shugaba ni fa da ka banni da gayan nan fa idan ba da sai na mai kibir ba Allah ya tsina. Wai ma zai a ce wai ni mai girma ni Firizju wai in je gaban wai sarkin gida Rabi'u sarkin gida da muka ladabtar da shi a cikin gidan yari, wai in je in durƙusa a gaban shi wai in sa gwiwoyi na in ce wai ya yafe min. Allah ya ba kiri shugaba. Sai dai durƙusawa dan dai eh, amma dai akwai kunya a gurin nan ba. A gaskiya dai ina son Sumayya, Allah ya sani. Gaskiya ba dan kana son yarinyar nan ba shugaba zan ce ne ba forever. Kayan da muka haɗa a kurkuku ba ka duba ba ga gayan nan yanda ya dinga mana ƙyarto.
To kaji, ko yanzu idan aka tafi ƙauyen da aka ɗaura mana aure da Maimuna mahaifiyar Sumayya, ina tabbatar muku da limamin da ya ɗaura mana aure yana nan a raye. Haka da yawa daga cikin shaidun da suka shaida ɗaura auren na tabbatar za a samu wasu.
Masha Allah Malam Rabiu, ka ce ma akwai shaidan gani da ido wanda za ka nuna wa duniya, wanda kuma zai ƙara tabbatar da cewa Sumayya 'yar sunna ce, ba wai wancan magana da ake yayatawa akan ta ba.
Shakka babu. Ka gani, waɗannan hotunan su kaɗai suka rage mana na tarihi. Ka lura wannan?
Na'am.
Wannan ni ne nan zanne ga kuma mahaifiyar Sumayya a ɗakinmu na aure na sunna.
Masha Allah. Masha Allah. Kaga tarihi ai babban shaida ne.
To, wannan su kaɗai suka rage mana a tarihi. Kaga wannan? In ka lura ai ga na nan a zaune. Nan kuma na tsakiyar liman ne.
Ga kuma wannan da kake gani shine asali waliyina. Ga kuma sauran jama'a nan, ga wani nan a tsaye, kaga ga tirai nan a hannun shi, goro yake rabawa na ɗaura aure.
To Malam Rabi'u, me zaka ce akan mutanen da suka ƙirƙiri wannan ƙaryar suka yayata ta a duniya har wasu ma suka amince suka zauna a kai?
To, ni ba wani abu da zan ce game da su illa in ce masa Allah ya isa. Ba zan taɓa kuma yafe masu ba. Abu ɗaya za su yi in yafe masu. Su ne yadda suka ƙirƙiri abin da ba shi suka yayata su fito su gaya ma duniya ƙarya suka faɗi. In suka yi haka sai in yafe musu, gudun gobe kada Allah ya tambaye su.
To akwai kuma waɗanda suka amince da wannan magana suka zauna a kai, su kuma me za ka faɗa a kansu?
Sun yi daidai. Yana da kyau a duk lokacin da baƙon labari ko baƙon al'amari ya faru, to ka kyautata bincike kafin ka ci gaba da yaɗa shi. Gudun kar kai ma wanda bai ji ba bai gani ba zargi.
To Malam Rabi'u, muna matuƙar godiya da lokacinka da kuma amsa mana tambayoyin nan da ka yi.
Ba komi, ba komi, ni ma na gode da kuka kawo min ziyara.
To masha Allah, masha Allah.
Insha Allah. Ranka yaɗe, na fi gode. Allah ya saka da alheri.
To yanzu tun da komai ya yi daidai, sai mu ga yadda za a yi ita ma Umma a yi hira da ita.
To shikenan, ku je ku jaraba, amma na san mai mana da kafewa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana?
Prince Aliyu ne.
To, Ali, ka iya ansa sallama haka?
Eh, dama ga mu nan za mu zo ne, kada kuma mu zo mu tarar ba mu same ka ba, na ce bari in fara kiran ka in gaya ma.
To shikenan. Sai ka zo. Sai kun zo, ina gida ina jiran ku. Ruƙayya ma ai ta ce min dama ta faɗa min ta ce ga kunan zuwa. To shikenan. Sai kun zo.
Okay to. Daddy.
Eh.
Gaskiya abin nan ba sauƙi a cikin shi.
Ha, confirm. Ina na sarki, harka ce ta zubar da mutunci. Lalle lalle za mu kwalalar da mutuncin mu yau. Kawai dan dai sabgar ba titta za a yi mana ba. Wansu muka yi an wuce gurin, amma dai ba mutum wallahi tallahi.
Tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa ganin shugaba ya rasa na wani ba. In ba sallah zai ba ko ya gaida mai.
Ah, to sallan ma a ce ma kullun yake yin ta.
Ni za ka rena hankali? Ka ce ba na sallah ni?
Ba cewa ne ba ka yi ba, ka fi yin taron juma'a sai ka tsallake Asabar kai Mande ba kai Sande ba, sati dai kana sakifin ko biyu ne.
Duk abin da nake yi, duk abin da nake ina sallah ne wallahi.
To mu je sallan.
Ka rena ma hankali.
Iskancin shugaba yana sallah.
Kai ai ko cewa akai kaza kai faɗa za ka yi.
Waƙoƙin da ka rubuta sun min kyau.
Na gode.
In ba za ka damu ba, ina so ka bani guda ɗaya daga ciki na hau.
In dai wannan ne, ai baki da matsala don mu kin san basira Allah ya riga ya hore ta. Wacce yake so daga ciki?
Balarabiya.
Ba matsala. Bara in kammala rubutunta, in na kammala akwai abubuwan da ban ƙarasa ba sai in baki. Na ce wai kwana biyu ban ga Sumayya.
Kar ka sake mun maganin Sumayya. Ba na son jin sunanta ko abin da ya shafe ta.
Allah ya baki haƙuri. In Allah ya yarda ba za ki sake ji ba.
Daga yau ya kamata ka sani saboda ka kiyaye.
Mu koma maganar Balarabiya. Eh. Kin kama zuciyata.
Ka gani? Waɗannan hotunan su kaɗai suka rage mani na tarihi. Ka lura wannan?
Na'am.
Wannan ni ne nan zanne, ga kuma mahaifiyar Sumayya a ɗakinmu na aure na sunna.
Masha Allah. Eh, gaskiya dai tarihi babban shaida ne.
A kashe wannan TV.
To,
A kashe dan Allah.
kaga, Kaga wannan hoto.
Umma, ki tsaya ki gama kallon mu, ke fa kika ce a kunnen miki.
Ba zan iya gani ba. Bashi kawai.
Allah sarki. Ai dama wasu tarihin sukan taɓa zuciya. To amma dai yanzu idan ba za ki damu Umma, muna so mu ɗauki taki hirar domin a yau muke so a tura su gidan talabijin da kuma rediyo. Za kuma yaɗa su a kafafen sada zumunta.
Ba damuwa.
A Hajiya, idan babu damuwa to za mu iya samu mu koma can saboda mu tattauna.
Ko da kuɗin kaɗan uwa sai na rawanka mata kun yi dandazo ga sabon tsari babban kamfanin ya zo kanawan dawo Umariya Global.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asan da asan da rangada rangadan kafet walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba ga Umariya Global Carpets. Umariya Global Carpets na yin odar galla-gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila da Super Isfahan da Super Bilkis da Sleek Carpet da Atlas Carpet da Royal Silk da History Carpet da Verona Carpet da Crown Carpet da Madrid Carpet ga kuma Grass Carpet. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, Kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria. Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa ake.
Dole ki min waya mana ki ce in dawo gida. Wannan ya ka.
Yau ka manta girki na ne ni kan mai gida?
Wallahi ɗanɗanon ne ba iri ɗaya ba.
Oke, kana so ka ce ni ban iya girki ba kenan ko?
Ina zuwa.
Haba ‘yar uwa, me na ɗaga murya? Ai bari ki ji, ba wani abu ba ne sirrin ɗanɗanon girki na in banda Dahir Kori. Dahir Kori shine yake sa girki na yayi ɗanɗano har miji ya sata hanya zai cika cikinsa ke kina can kina zaune. Wannan shine sirrin Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Dahir Kori shine sirrin ɗanɗanon girki na.
Gaskiya ne, Dahir Kori.
Dahir
Kori.
Tabbas ina mata masu son girkin siye ɗanɗano, ina mata masu son girkin siye daɗi, ina mata masu son girkin siye ƙamshi. Ku garzayo ga dama ta same ku, wato shahararren kamfanin nan wanda ake kira da Dahir Kori Foda sun yunkuro domin yi muku kayan girke-girke nau'i daban-daban me sa girki ƙamshi, wato Dahir Kori Foda. Sun zuba shi a mazubi kala daban-daban. Uwar gida karki manta, idan kin je sayan Dahir Kori Foda za ki gan shi a mazubi na roba, za ki gan shi a mazubi na leda, akwai leda karama, akwai leda babba. Tabbas Dahir Kori Foda sun zama zakaran gwajin dafi wajen sa kamshin girki, wajen ayatar da girki domin mai gida ya ji daɗin girkin uwar gida. Dahir Kori Foda suna da farashi mai rahusa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari. Za su iya tuntuɓar mu a bar mu kamar haka: 07030303190 ko kuma 07011118367. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Dahir Kori Foda ko ne na ɗaya.
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan zaka ji kawuwar tsake kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku, wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu.
Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila.
ABC Black Tea da Salam Black Tea Kamfanin Asulfanti Nigeria Limited ke yinsa.
Kai, kai, a hirɗinku, kar in ga wani ya zo min nan gun da takalmi. Kun ji wannan?
Kai, kuma cirewar za kai?
No good fa, shugaba, no good. Za ka yi.
Su kuma waɗannan ɗin su waye?
Kai baka iya sallama ba ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Abokaina ne.
A'a ba.
Oga, no good fa. No bad.
Zuwa ne in baka haƙuri akan abubuwan da duk suka faru a baya. Da ka yi haƙuri ka yafe min, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Ba komai Ali. Amma ina son in maka nasiha da ka zama yaron kirki. Don nan gaba kaɗan za ka zama magidanci na gari kuma uba na ƙwarai. Ko ba ka ji na?
Ina jin ka.
Ali, ka ga duniya. Yau abin da na faɗa a baya ta tabbata. Yau kai ne a gabana a durƙushe tare da waɗannan tsagerin yara. Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana ban mutu ba.
To sai ka zo majalisa. Yawa, sai ka zo majalisa.
Ɗauko min takalmi na.
Ka durƙusa Rabi'u zai ɗauko ma takalminka. In ba ce dai ka ɗau takalmanka ba kafure nake. Kai ka ɗauka.
Gwanan. Allah wani ya zo ya ja mu a cikin motar. Ɗauko min kullum. Allah ku ɗauko mu tafi da Allah ya haka ne.
Don haka ina roƙon duk waɗanda suka shirya wannan abin na sharri da su ji tsoron Allah, saboda wani lokacin Zunubi ɗaya tak yakan kai mutum wuta, a yayin da kuma aikin lada ɗaya tak sai ya kai mutum aljanna. Don haka Rabi'u gaskiya ya faɗa. Sumayya da aure aka haife ta, shi ne mahaifinta, ni kuma ni ce mahaifiyarta.
Allah sarki. Allah ya saka muku hajiya. Allah kuma ya ba ku haƙuri akan wannan abu da aka yi muku. A Sumayya, shin ko kina da wani ƙarin bayani da zaki mana?
Ni dai sai dai in ce alhamdulillahi. Saboda dama na san wannan labarin labarin ƙarya ne. Shi isa ma ni bai cika so samun rai sosai ba. Wa'inda suka ƙirƙiri labarin suke yaɗawa da kuma wa'inda suka yadda su suke da aiki. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai in ce Allah na gode maka da ya kai mu wani matsayi ma da ake son a dawo da ni ƙasa.
Eh, yauwa, eh, ina jin ka yanzu Alhaji, cikin kama babu abin nan.
Yau ne na ƙara tabbatarwa Aliyu yana son Sumayya.
Alhaji, ai duk abin da ka ga ya tankwara shi, to ba ƙaramin al'amari ba ne.
To yanzu me abin yi?
To da safen nan dai ita Sumayyan ta zo hannan gida da safe ta same ni. Kuma ta tabbatar mana da cewa lallai idan har ni mun shirya da Ali, to ita ba ta da wata damuwa da shi.
To masha Allah.
To shi ne na ce sai ku sa lokaci don ku zo a yi magana. Kaga idan da rabo, to sai Aliyun ya zama mijin ita Sumayya.
To masha Allah, masha Allah. Allah ya tabbatar ma Rabi'u, Allah ya tabbatar. Kuma in Allah da za mu zo ba da jimawa ba.
To Alhaji.
Wataƙila ma yau ko kuma gobe. Eh, insha Allah. To sai mun zo, eh, sai mun zo.
To shikenan.
Shut! No, no. Wallahi ni kaina wannan abun ita kan ne ba hafi zai faru ko a mafarki. Kai! Sorry shugaba.
Daga cikin abin da aka taɓa min abin alkhairi a duniya, wannan yana ɗaya daga cikin sahun gaba.
Gaskiya ne Sumayya, amma wannan abin damuwa ba ne.
Kai kake ganin shi ba komai ba ne. Na san kai ƙoƙarinka ta yadda za a yi ka wanke ni mutane su dinga ganin farina. Ni kuma na san ribar da na ci kuma da tasiri da zai yi a gun iyayena.
Ko? Allah sarki. To amma ni duk wannan bai zo min ba.
Kai baka ga yadda ka nuna wa Umma hotuna ba, baka ga yadda fuskarta ta fara ɗan sassauta ga tsanin da ta wa mahaifina ba?
Eh, gaskiya ne, kamar na ga haka ne.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai Sumayya. Sannan ina son ki san wani abu. Duk abubuwan da na yi na yi su ne saboda Allah. Ba na son ki tirsasa zuciyarki wajen yanke shawara akan saka min da abin da bata yarda da shi ba. Ke dai kawai ki addu'a sannan ki amshi dukkanin abin da Allah ya kunsa miki a zuciyarki.
Insha Allah.
Ni zan tafi.
Allah ya
Amin amin.
Sumayya da aure aka haife ta. Shi ne mahaifinta. Ni kuma ni ce mahaifiyarta.
Gaskiya an zalunci bayan Allah nan.
Wallahi Alhaji, gaba ɗaya sai na ji duk tausayinsu ya kama ni.
Kai, ya zama dole duk wanda ya kalli wannan rahoton sai ya ji wani iri a ransa. Amma babu damuwa, Zan je in zauna da Hajiya Babba, kuma za mu yi magana sosai. Na tabbatar ita ma zuwa yanzu ta kalli wannan rahoton. Idan ta amince, sai mu ɗora maganar ku da Sumayya daga inda aka tsaya.
A'a, ji shi da Allah.
Na gode Abba. Ba komai. Lallai Lukman yana son yarinyar nan.
Sosai Alhaji. Ai rabon da in ga yayi dariya. An jima sai yau.
To ai dole ne. Labarin yana taɓa zuciya sosai. Anyway, ba zan ɓata lokaci ba. Zan je in zauna da Hajiya. A wannan karan fa, idan ba ta yarda ba, ina ganin gaskiya za a buga El Clasico. Kuma ina tabbatar insha Allah za ta yarda. Bari in je in same ta.
Wato tun lokacin da na ga bidiyon nan, jikina ya yi sanyi sosai. Na rasa abin da ke min daɗi. Ka san tun a wancan lokacin na yi da na sanin zuwa gidansu. Amma tun daga yadda ta kasance yanzu, a je a ba su haƙuri. Sannan a nema wa Lukman auren Sumayya.
To masha Allah. Alhamdulillah. Ai Hajiya, ina ganin idan aka yi wannan to lallai an yi adalci. Kuma na tabbatar Lukman ko bayan ranmu, na tabbatar Lukman zai ci gaba da yi mana addu'a.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah, iyayen Sumayya sun baka Sumayya. Yanzu abin da ya rage sai dai a yi shirin ɗaura aure.
Yes!
Rayuwa ta yin baki makar mutuwa ce.
Yes! Ah!
Manufata mai kyawu ce a kan ki makance.
Ah! Alhamdulillah rabbil alamin.
Nasara ta za ta guje lokaci a kurace.
Sai dai kamar yadda mahaifin Sumayya ya gindaya maka sharaɗi kuma ka bi, to ni ma ina da sharaɗi kafin in nema maka aurenta.
Daddy, sharaɗi na yi maka wani laifin ne kuma?
Ba ka yi min komai ba, amma ina tsoron abin da za ka yi min nan gaba. Saboda in ka cutar da Sumayya ba zan ji daɗi ba.
Daddy, ya za in cutar da Sumayya? My beloved wife, kai ma ka san hakan ba zai yiwu ba ai.
So nawa kana cutar da ita a baya? Waɗanda kake ƙuntatawa ai suna da yawa, Aliyu. Duk duniya ni kaɗai kake ragawa.
To, yanzu Daddy kenan auren ba zai yiwu ba kenan?
Za a yi mana, amma sai ka je an yi maka aikin ƙwaƙwalwa. Aikin nan dai da ka ƙi amincewa a yi maka, dole sai an je an yi maka. In ka dawo sai a ɗaura muku auren.
Dad, ka san
Keep quiet. I don't need your response. Dole sai an kai ka an yi maka aikin nan. Ba zan yadda ka auri 'yar mutane sannan ka zo ka cutar da ita ba, daga ƙarshe kuma ka je lahira da tulin zunubi. Ba zan yadda da haka ba. Ai ka san ciwo ne da kai. Mai hankali ba zai yi irin waɗannan abubuwan da kake yi ba.
Aliyu, ka amince da wannan maganar. Shi ma duk a cikin gyara ne. Kuma ai lafiya kowa yana buƙatar ta, tunda abin buƙata ce.
Ƙwarai da gaske.
Ban samu ba kamar kya tarin 'yan mata, ban sare ba a san ki ina da matsirata, ban shirya ba na bar ki akwai tarin wauta. Kina so na, ni ma Ina son ki, kin sani.
Assalamu alaikum, sunana Umar Abdullahi daga babbar cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima mun shirya sab domin kawo muku ingantattun magunguna na masu fama da ciwon olsa, ciwon koda ko kuma ciwon hanta wato hepatitis B. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya ma kai buƙata, hakan yakan haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da kankancewar gaba ko kuma zubar da farin ruwa, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar kaikayin masaimasi ko kurajen masaimasi cikin maza da mata, da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku iya ɗaukan lambobin mu ta WhatsApp kamar haka, ko kuwa kai tsaye za ku iya kiran mu ta wannan lambobin kamar haka. Muna nan a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Mai Kale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. A jihar Kano muna nan a Gwammaja Aljazira, tagwayen gida Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba 11. Muna tura magungunanmu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka. Darun Ni'ima, jama'a sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Sunana Muhammad Sabi Yakub, ni Bahaushe ne dan uwanku mutumin Kano. Kasuwanci na shine sana'ar gyaran waya da flashing. Dukkan wani rufin asiri da yake samu na rayuwa da Allah dogara da wannan kasuwanci dogara. Ni Bahaushe ne kuma ina kishin al'umma Hausawa a duk inda suke a faɗin duniya. Irin wannan kasuwanci ya yi karanci a cikin al'ummar Hausawa. To wannan abin ya sa na ce zan kawo shi saboda in koyar da wanda suke so su koya. Na san a cikin mu akwai mutane da yawa waɗanda Allah musu baiwa, to amma kuma za ka ga suna zaune ba sa kasuwanci saboda ba san hanyar da su bi su mori wannan baiwar da Allah ya musu ba. To saboda haka ina koyar da sana'ar gyaran waya da flashing, waɗanda suke so su koyi wannan kasuwanci to sai je su subscribe a channel ɗina saboda kada a je a tafiyar babu su. Sunan channel ɗina shine Sab Technology. Saboda haka zan koya muku yadda za ku subscribe zuwa ga wannan channel. Wani hanyoyi za ka bi da muka kai subscribe na channel ɗin Sab Technology? Za ka buɗe menu ɗin kamar haka. Wannan ita ce YouTube, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin YouTube ya buɗe maka, sai ka zo daga nan sama ga wani mai kamar da searching ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka rubuta Sab, misali sai ka sa Technology a gaba. Misali kun ga na rubuta Sab Technology, sai ka zo daga nan ƙasa gun da aka ce wani abu mai ɗan kama da abin searching ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to zai watsa maka, za ka Sab Technology ɗin suna da yawa. To wannan mai hoton gilas ɗin shine channel ɗina, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, zai watsa maka fuskar channel ɗin kamar haka. To ga wani an ce da kai subscribe ɗin nan ja, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka zo ga wata ƙararrawa kusa da gurin, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka zaɓi kamar all ɗin nan. Idan ka haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Tauraron ki ya kusa dishashewa a wajen mijinki. Za ki dawo baki da kima, baki da girma a cikin gidan naki.
Boka, kana nufin ka ce mun zan bar gidan mijina kenan?
Rayuwa duk abin da mutum ya ɗauka sai ya wargatse. Rayuwa wadda gaba ɗaya babu ci gaba a cikinta. Sai ka ce wanda aka yi wa baki ko kuma aka yi wa sammu.
Kawai ka fito ka nemi duniya in kana so, in kuma ba ka so shikenan, jira ai ita aljanna ta mai rabo ne. Ai zunubi kowa da irin nasa.
Ke duniya!
Ke duniya, in dai ana son ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na kiyaye na.
Kamfanin Halifa Investment sun saba kawo muku shahararren fina-finai na faɗakarwa, nishaɗantarwa, wani lokacin ma har da ilmantarwa, wanda suka kawo muku fina-finai kamar haka: Wata Riga, Abdallah, Dr. Sadiq da dai sauransu. Wannan karan kamfanin Halifa Investment suka kawo muku shahararren fim ɗin nan mai dogon zango mai suna Ke Duniya.
Lallai duniya ina son ki ba zan bar ki ba. Kuma duk
Ka ce ke duniya, salamu alaikum.
Wanda bai san darajar dukiya ba, bai san yadda zai yi ya sarrafa kuɗi ba.
Ai ku babu shakka.
Sai ne arziki a ciki naki ko ba zan tashi ba.
Ke Duniya.
Haka damu, babu wani faɗan da zan jangalo in na san cewa ba zan ci riba ba.
Haihuwar ƴa mace ko tashin hankali. Wallahi ƙarya take yi.
Duk da Mansura ta zo da wata ɓanna a gidan nan, to a bakin aurenki.
Amma kana sane da irin kalaman da kake furtawa kuwa?
Ba na sana, ai a buge nake.
Ni ba sa ki bakin ki bace a cikin makarantar nan.
Ai jaki shi ke maimaita aji.
Ke Duniya. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Laraba 16 ga watan 11 shekarar 2022 misalin ƙarfe 8 na dare.
Kutuma bura kai da
Ke Duniya.
Na san babban abin da ya baka haushi, hakurin da aka saka bani.
Yanzu ma dan aikata maki abin da kuɗinku da mulkinku da kowa bai isa ya dakatar da ni ba ko ya gyara matsalar da zan baki. Shiga wancan mota.
Shige mana.
Saka ta a boot.
Ke Duniya. Sai ku subscribe ku danna mana karuwa a YouTube channel ɗinmu mai suna Ke Duniya TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Ke Duniya.
Na faɗo shi to ƙarfi na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai dama labarin duniya kenan. Wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa,